Je zagaye na farko tsakanin shi Alaye Sarkin Yaƙi daga ɓangaren kudu, shine mai dogon wando gajere hannun dama mai kallo, sannan daga ɓangaren kudu sai shi Shagon Jirgi Bahago, shine mai dada a kansa hannun hagun mai kallo daga ɓangaren Gurmada. A nan jihar Ogun ake buga wannan dambe a Ikenne Local Government, a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere. Garin Benin dambe ne na biyan 'yan kallo, inda ya fara wannan damben, inda har Allah ya kaddaci kowa na lahiya lauto, dole kowa sai ya 'yan kallo sai sun yi kuwa, sai sun kasance cikin nishaɗi da farin ciki. Alaye Sarkin Yaƙi yana ɗaukan makamai. Kuɗin da su Alaye suka samu kenan aka ci gaba da rarraba musu.
Tsakanin mai garin taye autan kuna, tsakanin mai garin taye autan kuna. Gaskiya kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa na ɗan nan a ɗora gaba a biya ɗan kallo. Wannan gora aje hula,
Garin da na taka turmi na farko tsakanin shi mai ƙarfin taye da ɓangaren kudu, shine hannun dama mai kallo, shine fari, sai shi Autan Kwalabe shine Mai dada a kansa mai gajeren wando bula daga ɓangaren Gurmada. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere.
A daina gaba a ruwa 'yan kallo ko da iska Allah shi ya da iska. Ga nan ba ne. Dambe! Dambe! Gaban gurba na gagarar da
Ko ka kai ban
Ga nan ba ne. Sabo ko mai gurba na mai jamus zambada wajen dambe. To ga nan ba ne. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Faɗuwa wajen dambe. Dambe! Dambe! Mai kare kayan shi ne mai baƙin wando. Mai farin wando shi ne autan kwalabe, shi ne ɓangaren Gurmada. To ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai, targaɗe kariya Allah ya kiyaye faɗuwa wajen dambe. A daina kawa a ruwa 'yan kallo. A daina kawa a ruwa 'yan kallo.
Wannan damben kusan shine karo na farko da suka fara yin dambe a nan gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu, amma sun ce kisa huɗu a tsakaninsu, inda shi Autan Kwalabe shi da kai ne ya ce Mai Ƙarfin Taye ya mai kisa uku, shi kuma ya yi ma Mai Ƙarfin Taye kisa ɗaya. Sai dai ba mu san inda wannan wasan nasu ya kasance haka ba, amma wannan shi ne karon farko da suka fara buga wannan damben a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere. Autan Kwalabe tun wurin bayani da ya ce dama damben su ba wani dambe ne mai kyau ba, ba damben ƙwarai ba ne, ce dambe ne mugun dambe, inda mai kallo kana gani a yanda shi aye Mai Ƙarfin Taye yake zowa yake kai wannan farmaki wanda yake ba sauƙi. Mai Ƙarfin Taye ba ga sauƙi, idan ya fito filin dambe ya riga ya fito ne zai yi, ba wani ɗaga kafa.
Wannan dambe yanzu bai rama wani. Wannan dambe yanzu bai rama ciniki. Ga dambe nan dai. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye faɗuwa wajen dambe. A daina kafa a ruwa 'yan kallo. A daina kafa a ruwa 'yan kallo. Mai ƙarfin taye autan kwalabe. Mai ƙarfin taye autan kwalabe. Ga dambe nan dai ana ciwa. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Kuma gaba a kowa aje huje. Kowa aje huje. Kowa aje huje. Ga dambe nan dai. Targaɗe kariya Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ya kamata a ce waye wanda suna neman da zai ya kamata a ce waye kuma ya kawo mutum zai kan zai ya kamata a ce waye ya
Kai da dai ga dambe nan dai, wallahi Autan Kwalabe, Mai Ƙarfin Taye, babu kisa, babu kisa a wannan damben. Kowa ya san kowa, kisa huɗu ba wasa ba, kisa 3-1, neman ƙari, neman cin mai. Ga damben nan.
Ko da jarin ku agogo a agogo sai alhamdulillah.
Mai ajo ga nan za a zagaya da shi. Ana gaida kowa da kowa, mai kare mai kwado mai karo na titi. Musamman yaran da kai mu da ke baba.
Mai ƙarfin taye.
Wallahi ajan nan sai na ganka ajo. Na
Daga wannan yan bakuri ba na kawai kawai masu kawai su shigo.
Tare da nan dai ana rabo, ana raba rana. Autan Kwalabe, Autan Kwalabe gudu yake. Autan Kwalabe mai ƙarfin taye, Autan Kwalabe, Autan Kwalabe, Autan Kwalabe mai ƙarfin taye. Daidai ne wanda ake bugawa a gidan dambe Chairman.